Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina wa kowa da kowa barka da zuwa wannan tasha tamu. Za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya a wancan bidiyo ɗin. So, da nan mun tsaya inda muka ce za mu ga insider. In ka taɓa kan nan gurin, idan ka taɓa kan insiders, misali ya buɗe, okay sorry, ina zuwa bari ya buɗe. Na taɓa top holders, ga insiders na taɓa. Yawwa, na taɓa insiders, muna ji ai. Ok, kai, ku yi haƙuri, network ɗin ne ke bani matsala. To, ya iya banni in muku cutting in nuna muku, bari in ja da wannan nan gurin nake nufi. Idan ka taɓa nan gurin ka buɗe, za ka ga shi kansa mutum wani irin activity yake yi, ka kwafi contract address ɗinsa, kamar sorry ba contract address ba kai, address ɗin mutum domin ka je ka yi research a kansa, ka shiga Solscan, ka ga yaya yake trading ɗinsa, yaya motsinsa yake, waye waye waye, duk ta nan za mu gani ko? Nan dai gashi mun ga yadda za ka iya tracking ɗin wallet ɗin mutum. Duk mun san wannan daman na san mun daɗe da wuce wajen nan. Ga bundlers a nan. Ka gani, kai da gani ka san babbar babba ce. To ga nan inda aka rubuta holders kuma mun gama da activity ɗin nan. Sai mu taɓa kan holders. Na san already na yi bayani dama a baya yadda ake gane yadda ake analysis ne akan token wanda ba suka riski wannan bidiyon namu. A bidiyo namu na baya mun yi magana ne akan in ka taɓa kan nan activity, nan kenan nake nufi nan activity ɗin nan. In ka taɓa shi, yawwa, za ka ga abubuwa da yawa a ƙarƙashinsa. Kamar za ka ga idan an sa mai smart money a nan, idan da whale a kansa za ka gani, idan da fresh wallet za ka gani. Kafin ma ka taɓa ya ce ma guda 20 ce fresh wallet a kansa. Ka gane ai? Ga sniper a nan gurin, ga top holders 32 za ka gani, ga insiders, insider mutum ɗaya ne, ga bundlers. Ka gane shi ne abin da muke bayani a bidiyo na gaba, wanda na san duk na baya kai duka kowa ya gane. So yanzu abu na gaba da za mu ci gaba shine holders. A nan za mu ga holders, ga holders a gefe. Sai mu ɗan yi scrolling sama kaɗan sai mu ga. To ga holders a nan zai gaya maka 31%, 18%, 6%, 3%, 3%. Kana gani kai ka san wannan token ɗin ma ai abin tsoro ne. Kai in dai ka ga token akwai wani secret na siyan token. Duk token ɗin da ka gani ya wuce 2%, ƙarshen riskin ka, ƙarshen riskin ka, riski na in shiga token mai wannan ko mai nan, na gama shiga risky ɗin ya wuce nan gurin. In ga token ya ba da 3%, ya ba da 3% top holders ɗinsa, amma ka duba wannan, ka duba ka gani fa top holders ɗinsa 31 18. Haba da Allah, wannan ba kawai dai yanzu muna koyar da analysis ne yadda za ka iya analysis akan token ka gane ya kamata ka shiga ko bai kamata ka shiga ba ma kenan. So wannan shine, Allah sa mu dace. Nan mu taɓa nan to mu ga meye a nan gurin. Ga traders. Kaga nan my trade, idan kamar a wallet ɗin ne nan ka ta wallet ɗin kake siya, ba copy address kake ka je bot ka siya ba ko waye waye shi na ga. To kun gani? Ga yauwa, to ga gurin karatun. Dev token. A nan za ka gane shin wannan dev ɗin, dev in aka ce mana dev, ma'anar kalmar dev, wannan kalmar dev. Amma yanzu kun ga za mu haɗe ta ta koma dev token ko? Abin da ake nufi da dev ana nufin developer, developer, daga develop ne aka sami dev. Kun gane ai developer. To dev token shi tokens ɗin shi kansa waye ya ƙirƙiri wannan coins ɗin da muke gani a nan gurin. To muna so mu bincike a kansa sai mu taɓa kan dev tokens. Kun ga an ce Puppy kawai ya taɓa creating. Wannan token ɗin shi kaɗai ya taɓa creating. Ka ga da a ƙasa mun ga token ɗin nan ya ba mu misali token da yawa, kuma duk mun ga X ɗin nan, wannan X ɗin, wannan X ɗin. To yana nufin migrated. Ya yi migrating daga pump.fun ya shiga PumpSwap, ma'ana an saka shi a DEX Screener. Zaka iya zuwa duka gan shi duka ya yi migrating. An ba shi wannan kyautar Solana ɗin da ake bayarwa kan creating ɗin token. Wannan wani karatu ne daban da za mu shige shi yanzu. Amma yanzu kun gane ai daga nan. Muna ganin nan muka ga an ce end page, ba a sa token na biyu a nan, na uku, na huɗu ba. To mun san wannan token, wannan dev ɗin in sha Allah inda rabo zai iya motsawa. Kun ga? Nan kuma liquidity za mu taɓa mu ga liquidity provider ɗinsa, liquidity ne a nan. Yauwa, full information. Sai mu taɓa me ake nufi to da aka ce full information. Nan kun ga za a yi mana bayani ne a taƙaicen taƙaicewa akan wannan token ɗin. Sai aka ce mana ga total liquidity ɗinsa a nan gurin.
Total liquidity ɗinsa 26K, kun gani? Market cap ɗinsa 35K, mun gani. Holders 166. Duk dai muna gani. Total supply ɗinsa aka ce 1 billion. To ga gurin token creator, ga shi nan. Ga token creator a nan gurin. Kun gani ai. Yawwa. Ga amincin da aka ƙirƙiri coins ɗin nan kuma a ƙasa. An ce 1556 11 8 2000, kaga ƙarfe 3 ma mu a agogon mu kenan. 3:56 aka ƙirƙiri token ɗin nan. Kun gani? Ga bubble map. Nan shine bubble map. Nan kun gan shi, bubble map. Ko mu taɓa bubble map ɗin ne mu gani? To bari mu taɓa view. Mu ga ya zai mana. Ma'anar bubble map shi ma analysis ne mai kyau. Za ka gane aka ce maka bubble map ana nufin, yawwa, to ga bubble map nan. Amma zan mana bayani akan me ake nufi da bubble map ma insha Allah a bidiyo na gaba. Nan kun ga za ku ga wata wallet a nan ita kaɗai ƙatuwa, in nayi zooming haka zai zoomu. To bari in sa abin danna saboda nuna muku. Kun ga wata wallet ƙatuwa a nan gurin, ana nufin single wallet ce. Amma irin wannan wallet ɗin da kuka gani a nan gurin, waɗannan guda uku, ana nufin fa transfer suka dinga yi a junansu. Misali ni kaɗai in sai na 100,000, sai in tura waccan 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 saboda ɓatar da kan mutane. Idan aka gani ina holding ɗin percentage da yawa ni kaɗai, ai mutane za su ji tsoron shiga token ɗin. To shi ne yanzu developers suke wani wayo, sai su create ɗin token ko kuma misali insiders sai su rarraba kuɗinsu. Nan ya saka, nan yana da 2%, nan yana da 2% misali, nan yana da 2%, nan yana da 2%, aka haɗa 4%, aka haɗa da nan 6%. Ai shi kaɗai zai iya ba token matsala ko? Amma in ka gan shi a haɗe fa guri guda, ai ba za ka shiga ba. To sai ya siya ko kuma sai ya rarraba shi a wallet daban daban daban. To ta nan muke gano, sai mu ce mun gano ka. Kun ga anan ma ga shi, ga wasu ma a ƙasa. Wannan ku duba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun ga kuma sanda daga ina yake? Bari in yi zooming, bari in yi zooming ku gani. Kun gane me yake nufi? Yanzu anan in na taɓa kan wannan arrow, wannan na tsakiyar nan da kun ga shine ya watsa wannan, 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 ya watsa wannan ko. Har da wasu ƙananun wallet ga shi duk ya wawwatsa musu. To yanzu ina so na gano shi kansa nawa ne yanzu akan nasa. In taɓa kan gurin. Yawwa, kun gani? Zai nuna maka ta yadda ya watso, yadda ya babbaso. Kun gani, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Ga shi nan dai. To kun ga wannan ai da gani ka san abin tsoro ne. To wannan shine hanyar da ake bi a gano wannan abu. To wannan fa ita ce. Sannan na manta ban gaya mana wani abu ba. Shi yanzu misali na taɓo full information ɗin nan, ko misali wannan token ɗin, a sa misali wannan token ɗin ya ba da wuta fiye da misali, ya ba da kuɗi. Wannan dev ɗin mugu ne. Sai in ce kai, a gaskiya wannan dev ɗin ya kamata in riƙe shi. To akwai wata hanya mai sauƙi da ake yi. Sai ka copy ɗin nan gurin content token creator kenan ko? Sai ka yi copy kamar haka, za a ce maka copy successful. Sai ka je ka paste ɗinsa a pump.fun. Daga nan sai ka ci gaba da bincike. Amma a bidiyo na gaba insha Allahu zan mana wannan bayanin. Yanzu dai wannan gashi. Shi ma ba mu gama fa GMDN ba, tana da mugun yawa fa. Wannan dai na bamu in brief ne. Sai a saurare mu a bidiyoyi na gaba domin za mu iya ɗauko shi ma, to za mu iya ɗauko wani misalin wani token ɗin. Amma kafin nan ma dai, saboda na fuskanci mutane za su iya tambaya, na riƙe ma akan abu ɗaya, bari mu shiga misali. Akwai abubuwa da yawa akai, kun ga mu bayani akan track ba ma, ga su, ga su, ga su. Wannan da yadda ake tracking na nuna kawai da ita. Akwai karatun ta na musamman da insha Allahu rabbi mun samu dama gaba za mu iya yin sa. Kun ga nan creating, nan completing, nan waye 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 ko? To kowane token ana iya mai bincike a nan. Bari mu taɓa wannan saboda mutanenmu masu tambaya, ai ban gane kaza ba. Ga wannan na buɗe shi, ore sakan 59 ma da ƙirƙirarsa. Ko? Amma kun gan shi a 99%. To shi ma the same idea fa zan iya taɓawa, kun gani? Bari in taɓa dev tokens. Yawwa! Kun ga gashi nan amma da yanda ya mana ɗazu. Gashi ore yanzu bai fita ba, amma kun ga token ɗin da ya bi a jere na baya gashi duk sun fita. Kun gan su, ga su? Kun gan su? In muka ja ƙasa kun ga shi wannan gayan ka kana da yaƙini a nan. In dai token sai ya fita. Kaga wannan ya ce mai mining dev yana ƙirƙirar token, sakan ɗin da ya ƙirƙire shi zan iya copy ɗin address ɗinsa. Kawai in je in dinga tracking ɗinsa.
Ko in sa shi a akwai bot bot da muke amfani da su mu dinga tracking ɗin wallet ɗin mutum da ya saka token kawai mu ɗauka. To wannan bidiyoyi mutum da bamu gama karatun ba, karatun yana da yawa. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu yi wannan bayanin. Amma dai ina roƙon mu da a daure a yi mun like da subscribing domin shi ne bani ƙarfin gwiwa domin ci gaba da kawo muku abubuwa na musamman. Na gode, na gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.